Sallallahu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko, na mai neman afuwa saboda na zo muta'akkiran. Wannan ya faru kamar yadda shi Sheikh Ibrahim ya faɗi akan larura na mota. To daga baya dai na yanke shawarar da ya bar motar na hau motar hayan taho. Kuma gashi cikin ƙaddarawar Allah da sonsa na iso, na fata Allah ya mana muwafaka. An yi karatuttuka a baya da bayanai da yawa dangane da abin da ya shafi tafsir. Kuma irin wannan lamari, lamari ne mai ban sha'awa kuma mai kyau. Mu rinka tara junanmu, muna faɗakar da juna, muna saita juna dangane da yadda za mu gudanar da harka ta da'awa ga al'umma. Duk abin da nake son faɗa, ina mai kyautata zaton insha Allahu malaman da suka yi laccoci a baya sun faɗe su. Sai dai ni shawara ta ga mai tafsiri, na farko ya zama mai haƙuri, kada ka zama mai fushi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai haƙuri ne. Na biyu, ka zama mai juriya, domin wanda ka zauna kana yi ma tafsirin nan malamai ne da ɗaliban ilimi, har ma da wawaye a ciki. Allah ya ce da Annabi Muhammad, "Khuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin." Annabi ya ci karo da maganganu da ɗabi'o'i da halaye daga su jahilan da ba su san ƙimarsa ba, ba su san kuma ƙiman addini ba. To na haka mai tafsiri kamar murabbi ne, to sai ya zama mai haƙuri, domin yana so ya karantar da wani abin da zai shiga ƙwaƙwalen mutane su yi aiki da shi. Kenan sai ya zama haka shi ma. Don haka nan wannan ita ce shawara ta biyu da nake baiwa masu yin tafsiri, su zama masu haƙuri, su zama masu juriya, su zama masu insaf. Abu na gaba shine su zama masu tausayawa al'umma. Abu na gaba, su zama masu hikima. Hikiman nan wani abu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya ce, "Alhikmatu dalatul mu'min, ainama wajadaha akadaha." Ita hikima wani bataccen abu ne na mumini, duk inda ya same ta sai ya kama, dama nasa ne. To hikima shine fassara Alqur'ani yadda sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta karantar, ba wai ka shigo da naka wani salo don ka gwada kai mai hikima ba ne. A'a, yadda fassarar ta taho tun daga kan manzon Allah da sahabbai da salafus salihi, to haka za ka yi, ko da daɗi ko bai ba daɗi. Wannan shine hikima. Allah ya ce, "Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira wa ma yadhakkaru illa ulul albab." Wanda yake a nan wasu malamai na kallon wannan hikima da abubuwa daban-daban, amma da hikima a taƙaice shine ka fassara Alƙur'ani yadda yake, ka fassara hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake. Abu na gaba akwai research, bincike. Kamar yadda na ji Sheikh Ibrahim yana faɗi, dole ne wanda zai tafsiri ya zama mai bincike, domin yanzu ilimi yana da yawa. Da yawa wasu wayanda ka zauna kana tafsirin a gaban su malaman ka ne, kai baka sani ba. Kuma mutane suna da tambaye-tambaye da suke yi a wasu wuri, wani wurare su gano, sai kuma kai su zo su tambaye ka, maiwa don su gwada zurfin iliminka da fahimtarka. To idan kana bincike a wajen ba da amsa, ina ganin insha Allah za ka samu muwafaka, ba za ka ba da amsa da ka ba. Malamai suna da hanyoyi na bincike da yawa ta hanyar littattafai. Sannan waɗanda ma ba malaman ba suna irin nasu binciken ta hanyar intanet, su bincika wani abu, su bincika malami ya ce kaza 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 da sauransu. Duk da wannan bai gamsarwa.
Domin duk ilimin da mutum yi ba gaban malami ba, to akwai matsala ciki. Saboda haka nan malamai su ne iyayen al'umma, kuma ku ne jagora. Sannan alƙur'anin nan shine abin da kowa yake ƙoƙari ya fahimci ma'anarsa ya kuma lura da ayoyinsa. Allah ya ce da Annabi Muhammad, Qur'an menene? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne wanda muka saukar da shi gare ka mai yawan albarka, saboda su wayanda kake tare da su su rinka tadabburi da ayoyi, su rinka lura da ayoyin, kuma dan masu hankali su yi tunani. To tadabburi da ayoyin Alkur'ani, to ana sai dai ko ɗaliban ilimi ko kuma su kansu malaman. Domin idan Allah ya faɗi wani abu, to dole ne ka sa wa abun tadabbur, ko kuma ya bada wani labari ko wata kissa, kamar kissar waɗansu wayanda Allah ya halakar ne daga mutanen annabawa wayanda suka saba ma Allah da manyan laifi. Da Allah ya faɗi abubuwan sai ya ce wa ma hiya min zalimi na bi ba'id. Irin wannan azaba ba nesa take ga duk wani azalimi ba. To azalimin tun daga kan wancan har zuwa na yanzu ma da babu annabawan a ciki. Sannan wajen amsa tambayoyi nan ma akwai matsala kilafiya, matsala kilafiya wanda waɗansu malamai sukan yi tarkizi kan fahimtar su kawai, sai su dage a nan cewa wannan kawai shine gaskiya, alhalin akwai bayanai da fahimta ta waɗansu malamai. To a nan ma sai a san irin hikimar da za a rinka sawa wajen amsa irin waɗannan matsaloli kilafiya. Malam Ibrahim Ali Kaduna ya taɓa amsa wata matsala a gabana, sai ya kawo bambanci tsakanin yadda wane ya bada fatawa da wane ya bada fatawa da abin da wane ya bada fatawa. To amma idan mutum ya tarkizi kan shi abin da yarda da shi ya faɗi, shi wannan mai tambayan zai yi kila ya je ya tambayo wani ko kuma ya ga wani abu. To daga nan sai ga an samu matsala. Kuma mutane suna da haɗari, mutum ɗaya yana iya tambayar malami 10. In wannan yana karatu ya tambaye shi, sai je ya tambayi wancan, sai je ya tambayi wancan, sai je ya tambayi wancan. Tambayoyin da yake ba na neman fahimta ba ne, tambayoyi ne yake kawai domin ya auna shi a ganinsa ya isa ya auna ilimi da fahimtar malamai. Zai iya auna su ya sa a kan sikeli ya gano wane ya fi wane, kuma ba gaskiya ba ne. Ina fata an gane. Don haka don sai mu lura da irin waɗannan abubuwa. Abu na gaba shine matsala na rayuwa da ake ciki a yanzu. Ana cikin matsaloli masu nauyi. To kuma dole ne malamai su yi bayanai su kwantar da hankalin mutane. Domin shi malami mai kwantar da hankalin mutane ne, ba mai tada hankalin mutane ba. Inda gaskiya ya kamata a faɗe ta ko da ta shafi hukuma sai a gaya mata. Inda ya kamata a kwantar da hankalin mutane sai a kwantar da su, domin dukkan mu Allah ne iya mu, kuma Allah yana kishin mu, kuma matsalolin da suke faruwa mu mun san dalilansu. Dalilansu shine yawan saba ma Allah da ake a cikin ƙasa. Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, ya ce wa yafu an kasir. Duk irin wayannan bayanai, amma kar a yi rilaya ɓangare guda ta yadda mutane za su ga kamar ana goyon bayan hukuma ne. Domin da aka yi rilaya ɓangare guda gaba ɗaya zai ce to ai wayannan malaman gwamnati ne. Daga nan ne zarge-zarge ke shigowa, sai a ce an ba malaman kuɗi an yi kaza. A idan ka taɓa can kuma sai ka taɓa nan, domin mu gane ta ko ina akwai matsala. Ina fata an gane, wallahu a'lam. An ce so ake a tashi na shigo, kuma gashi na ta ƙoƙari in cinye ɗan ragowar lokacin. Zan takaita daga nan. Ina fata malamai da suka yi karatu a baya Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu jagora, kuma abin da aka karantar Allah ya ba mu ikon fahimtarsa da yin aiki da shi. Wannan tafsiri da ake gama ake magana tafsiri ne na azumi. To muna fata Allah ya sa muna cikin rayayyu da lafiya zuwa lokacin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Muhammad Awal Mai Gaskiya, shugaban majalisar malamai Abuja da kewaye, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, muna da abubuwa gaban mu, wani zai ce har yanzu ya gaba a tashi sallah ba. Tunda mafi yawa in baka ce duka ba duk matafiya ne. To don haka za a yi jam'in sallah. Amma kafin nan Ba wani hadisi ba face dai kila ka ce hadisin Bahaushe. So ba ci yana gaba da sallah ba ne, amma dai lalle akwai wancan magana, idan al'asha ya zama ready to sai a koma ɓangaren ci, sai a gama, sai a samu natsuwa dan a yi sallah cikin natsuwa. Wannan abu ne mai kyau. So abu na gaban mu shine za mu je mu dawo, za a ba da kamar yar minti 20 a yi sauri a ci abincin a dawo. Kowa ya zauna inda yake a kawo masa abinci, ya fi mana sauƙi. Kowa ya zauna inda yake, za a zo a yi serving ka a inda kake. In an gama kuma mu dan zagaya a yi ainihin ibada. To cikin dai duka minti 20 duk mu takaita mai wannan minti 20 haka, sai mu dawo don sauran waɗanda suka rage su ƙarasa cikin malamai mu fa'idantu, don muna so a tashi da wuri malamai a samu a je a huta. Amma yanzu dai a ɗan zauna inda ake, za a kawo abinci insha Allah ta'ala, sannan za a yi jam'in sallah insha Allah, sai a yi jam'u ta'khir tun da lokaci ya riga ya ja. Za mu kira Imam Idrisu Ibrahim, Imam na Emirs Palace, sai ya rufe mana wannan zama da addu'a insha Allah. Karma kuma Allah, bismillah.